Wanda ne ke yake ji. Yau da gobe babban darasi, mai gyara kuskure ko akasi, komai kake tana abun ba'asi. Idan ka zo da san zuciyarka, dole ne ta yi maladabi. Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya ba su, ya saka su a jarabi. Ko ci da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje.
Haba Asma'u.
Karatu ko na gida sai dai.
Bai koma ba.
Yanzu Asma'u, abincin nan so nawa zan shigo gidan nan in fita in sake shigowa, ga abinci ina gani a gabanki a aje. Tsakani da Allah ya kamata ba ki sani shi ba ido guba ne. Ko dai ba zan ci ba, ai kyayi kara kyayi alkunya ki ce bismillah, ko na san an kula ni. Dan Allah ki dan taimaka ki bani taba.
Na nawa?
Na nawa?
Kwarai da gaske.
Yanzu ni abincin da kike sayarwa mutane dan na ce a bani ba za ki bani saboda Allah ba sai na biya?
Ba ka shi ka ba kanka amsa ba. In banda abinka baka ci da ni da ƴaƴana ba bai zama maka damuwa ba, sai wannan amsa ce za ta dame ka?
Kina ban mamaki wallahi, wallahi Asma'u kina ban mamaki. Bai kamata a ce kamar ke ya kirka irin wannan magana ba, wanda bai sani ba shi ya kamata ya magana. Babu ce ita babun nan kuma babu wanda bai san irin rungumar al'umma da ta yi ba da ba ta yi ba. Babu ta mamaye mu. Saboda haka duk ran da Allah ya kaddara gari ya warware, tunda ba za a zauna a haka ba. Duk ran da gari ya warware ke kin sani duk wani nauyi ɗauke muku shi zan, duk abin da ya dace. Ni duk ba wannan zancen nake so ba, wallahi yunwa nake ji. Da Allah ki taimaka ko ɗanya ne ki ɗan tsakura mini in ɗan kauda yunwa take damuna.
Ƙwaya ɗaya ba zan baka a cikin abincin nan ba sai in biya kai. Ko kuma in kana buƙatar cin na banza to bari sai na mutu. In aka raba gado ɗan abin da na bari aka baka ka san ka to sai ka ci. To
Kuma yanzu ga haƙƙin kuma yanzu tsaya kin mutu.
a kan me zan baka? Baka bani ba, baka ba ƴaƴana ba. Ina ta haƙurin zaman aure saboda tsaba kuma neman suna sai in gingimo wata rigiman daɗa laftawa kaina ko? Sai in ɗauki nauyin ciyar da kai.
Saura kaɗan mata masu tausayin mazajen su ƙare a duniya. Kin ga ke nan zuciyata tana ayyana mun cewa kina ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama.
Tunda na hana abinci ba?
To ai raina yawuna ya guda. Yawuna ya guda. Ina Allah Allah ga yanda za yi baki na ya dama dama da wannan abinci.
To wai kai banda abin ma? Kaffa ka manta, mace ce da kai, mai nema. Ba irin sana'ar da ba ta yi, ta tara, gida ma gidan kanta ne ba haya kuke ba. Sai dai a dafa maka kawai mai daɗi da nama da komai da kayan sanyi, a ce tashi mai gida ka ci. Ko? To kuma menene damuwarka? Fi sabilillahi da zaka damu da wannan garau-garau namu dan na siyarwa mun ɗora jari da kyar kuma yanzu ka zo ka sa ido ka rusa mu. In ji da ciyar da 'ya'yana ma da nake yi mana.
Kuma yanzu sai kin ga magana ki da kan ki hana ni kuka.
Allah ya baka haƙuri, wai tuni ne maka dai.
Abinci dai kin hana ni kuma sai kin bi ni kina sossoka mani magana ko? Shi kenan buƙatar ki ta biya. To shikenan zan je inda aka damu da ni. Ni zan saɗaɗa inda aka damu da ni. Tunda nan ba zan samu tallafi a nan ba. Ba zan samu tallafi a nan ba. In wata ƙofar ta toshe mu abin da Allah ya mana ƙofofi ne da mu Wanda za mu je mu sani za mu lasa.
Na sani yanzu ba ta dafa yana can yana jiran ka mai daɗi. A ban mu da garau-garau ɗinmu. Wa ya hana ka?
Ai sai kin tura ni ne, ai ba sai kin tura ni ba. Ai ba sai kin tura ni ba.
A gaishe ka.
Ba sai kin da can ke cewa aike na kike yi, aike na kike. Ki da kanki hana ni kuka ko?
Da abinka ana can an ajiye maka hadda abu mai sanyi, kuma me zaka ci da garau-garau?
Zan rayu. To shikenan, zan rayu.
Wake da shinkafa.
Zan je inda za ka taimaka. Ai ba sai kin yi addu'a ba. Ba sai kin yi addu'a ba. Allah ba zai kunyata ni ba. Yawwa.
Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Yau da gobe baban darasi mai gyara kuskure ko akasi, komai kake tana abun ba'asi, idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi malaka.
Wallahi sai a hankali rayuwa. Wannan abin da ya zo wallahi gaba ɗaya ya tsaye da komai wallahi. Ka san yanayin rayuwa dole sai haƙuri.
Wallahi sai kowa a haka yake, wallahi sai haƙuri.
Ya za ka yi? Ka gani? To al'amarin ne dole sai haƙuri.
Sai haƙuri.
In baka haƙuri ba ya za ka yi? Eh, to ya za ka yi sai a
Ka gane. Malam, ya haka? Me ke faruwa?
Saboda kare namun hankali, saboda kare namun hankali yau shi ma ne shekara ɗaya kenan da baka 30,000 kuɗin garanto ina, amma har yau baka wani abu ɗin ba, sirgin yau daban na gobe daban.
Me ke Ka yi haƙuri mana mai gida. Ka yi haƙuri. Me ke faruwa da Allah?
Duba nan, duba nan ka gani sunan waye na ɗaya.
Me zan duba?
Ka yi haƙuri.
Ba abin da zan duba, wannan kai ka san abin da ka rubuta, kai ka san
Duba nan ka gani sunan waye na ɗaya.
Ka yi haƙuri mana
abin da ka rubuta,
Ka duba ka gani mana.
gida, ka yi haƙuri da Allah.
ba abin da zan duba ni.
Da Allah ni sake ni da Allah.
Ka yi haƙuri,
Ni na gaji da wannan jirgin kawai.
Ya za ka kama ka
Yau kan ka
ku yi sulhu, ka yi haƙuri.
wani To gaskiya ni mana.
gana suke ka ko, ina kawai ka danka min.
Ka yi
Ya za ka rena mun hankali?
To ni da iyali na harawa za mu ci.
haƙuri,
Akan me aka zo ka dinga duba duba ka ga.
Kaga kaga kaga.
Me zan duba an gani? Kai ka san abin da ka rubuta.
Abokina, ka yi haƙuri mana,
Me yake faruwa
Ba
ka yi haƙuri, ka yi
ne?
abin da zan duba ni a ciki, kawai kai
haƙuri, ku yi sulhu.
Bawan
ka san abin da ka rubuta, ni
Ka yi haƙuri
Allah, me yake faruwa?
kawai magana kuɗi na zan.
Bawan Allah, me yake faruwa?
abokina, ka yi haƙuri.
Ya mutum wannan yare na mu hankali in ba shi kuɗi na 30,000 a tsawon shi ma shekara ɗaya
Da Allah ni sake ni da Allah.
Ka yi haƙuri, ka yi
kenan.
Kaga
haƙuri.
Ba shi kuɗin garanto amma
cika
Gaskiya ni mana to.
yanzu bai bani kuɗi
Abokina, ka tsaya ku sulhu,
Gaskiya ni mana.
ba babu abu ɗin kuma ba kuɗi na.
ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ni da iyali na harawa za mu
kaga
Ka
ci ko ƙasa za mu ringa ci
da
tsaya mana ku sulhu.
Alaji.
tsaya.
Ni za ka zo ka rena hankali? Ko ina zo ina fa zaune kawai bayan Allah ne zai kama ya riƙe ni.
Kaga.
Haba, dan ka ban kuɗi? Gaskiya ni mana. Haba da Allah. Mutane ka san haƙurin tsiya saboda ka rena mun hankali.
Kaga kaga salamu alaikum. Kaga. Har Allah, tsakaninka ga Allah.
Haba da Allah. Ina sauraron ka.
Tsakaninka ga Allah, yaushe zaka bashi babur ɗinsa?
Yayi haƙuri. 5 ga wata bai kama bage mashin 5 zai bani in Allah ya da zan bashi kuɗaɗe a ciki. Kai haƙuri.
Wannan sanin wani girman Allah ya?
Kaga.
Sanin wani girman Allah ya?
Yi haƙuri.
Ni fa kawai na gaji da abin da yake gaya min fa.
Abin bai kai ga haka ba, ka yi haƙuri mai gida,
Eh,
Kawai
ka yi
ya tunda
yanzu.
haƙuri.
yanzu kaga, tunda mun shigo tsakani, kai
Ka yi haƙuri ku gyaro ta. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri,
Kaga ba ban san mun yi ba fa ka kwantar da hankalinka.
In ka kawai na suke shi kuɗi na aka bani Alaji.
ka yi haƙuri.
Zo ka ji, zo ka ji yadda za a yi.
Na gaji da wannan, me zan zo in ji ne?
Zo ka ji, zo ka ji.
Sai abin da aka yi min
Kai haƙuri.
Ka yi
ƙarya ce ko na riga na saba
Kai haƙuri,
haƙuri ku sulhu,
ita, ba abin da zan ji.
kai
ka yi haƙuri.
haƙuri,
haƙuri, ka zo ka ji.
Ba abin da zan ji.
je ka. Je ka.
Kai haƙuri, ka zo ka ji, ka zo ka ji.
Kai abokina, tsari masta kenan ai, tunda iya da ya bi shi magana ya kare.
Da alama bai san sa ba ne, dan da ya san sa dama ba zai yarda da shi ba.
Ni ma ashe ka gane. Kai Allah ƙyale su Alaji. Tsari masta sai an
Sai a hankali.
Ya kamata a ce ka Haba abokina, ya kamata a ce ka fahimce ni. Duba da irin bayanin da na maka a baya. Wani irin mara tausayi ne ni zan ɗauki mashin ɗin naira miliyan 1 in baka. Bacin ka bani kuɗin garanto naira 30,000.
Ai ni tuntuni da ka faɗa min da ba zan baka maka rabu da su ba. Da ko miliyan 1,100,000 ake rabawa zan karɓa. Saboda kai ka san zaman banza ya ishe ni. Saboda ai sojan haya ba zai taɓa riƙe mai iyali ba.
To kai haƙuri. 10 ga wata zan samu mashin ɗin da za a da naira 950,000. Kana zaune zan kira ka zo ka.
Wannan fa ya zama shine alƙawarin mu na ƙarshe ni da kai tsakanin da kai har Allah.
Kar ka damu, kar ka damu. Na maka alƙawari insha Allah zan ba.
Lalace mai sai da wanda ne
Wai ya maganan kuɗin ankon nan ne? Na ji kayan min shiru ka jinkirta.
Ki ɗan jinkirta min uwar gida.
Dakata, kaman ya in jinkirta? Haka muka yi da kai? Dama ɗazu da kake ta ɗiban santi ma na zata ajiye min za ka yi, amma shine za ka ce min wani in jinkirta. Ina so fa ka sani ni ce fa babbar ƙawar amarya, ya za a yi kuma yanzu a ce min wai in jinkirta a matsayina na ƙawar amarya? Ka san fa telan namu dukan mu shi muke kai wa ɗinki, dan Allah ya kamata in jinkirta.
To ai a uwar ɗaki na. To ai kwana 9 da ya rage ba kwana ɗaya ba ne ko kwana 2. Ki zan ba da kuɗin.
Gaskiya dakata, dakata, ba haka muka yi da kai ba. Kwana 9 yayi yawa. Ni sai dai in zaka iya nan da jibi, zan iya maka uzurin jibi, amma gaskiya kwana 9 yayi min yawa wallahi.
To ki ɗan yi haƙuri. Ɗan yi murmushi.
Yau da gobe baban darasi mai gyara kuskure ko akasi,
Ɗan man fara da Allah ɗan ji daɗi. Kai. Uwar gida ran gida.
To amma dan Allah, dan Allah Kar ya wuce jibi.
Insha Allah. Insha Allah.
Ka yi alƙawari?
Na yi alƙawari. A ɗan mun sa'a.
Gaskiya ba abin da zan ce da shi, don kullum sai ya siya min abinci kuma ya ɗauki 200 zuwa 300 ya bani.
Allah sarki ɗan albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya dai kan zuwa ya kama ni, in je in yi musu godiya da shi da mahaifiyarsa. Na gode sosai wallahi da ƙoƙarin da yake mana.
Gaskiya ya kamata, don gobe ma ya ce zai fara bani sojan haya.
Allah.
Eh.
Allah sarki, kai gaskiya na ji daɗi. To amma sai dai fa gaskiya ka kula. Ka ba a hankali, banda guje-guje a titi, ka san yara ba dubawa suke ba, sai dai kawai ka ji sun faɗo titi. Ko kuma a ce za a ringa irin tafiyar nan a wani ɗage a karkace ana tafiya da kafa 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 ɗaya ko biyu, sai ka ce kare na fitsari. Gaskiya a kula. Ka ji ɗan mama?
Allah da umma za a kiyaye.
Yawwa ɗana.
Ya sa su gaba, amma shi idan ya
Ɗan mama, duk da dai baka ce mun komai ba, kamar na fahimci ka shigo cikin sana'ar nan tamu.
Haka ne, don gobe ma zan fara hawa sojan haya a mashin ɗin ƙwaro.
To, ni shawarar da zan baka, kasancewa mun taso tare da kai, ka yi haƙuri da abin da zaka ji daga bakina.
Ba komai wallahi, mai son ka shine kaɗai zai iya gaya ma gaskiya.
Ka kula da kanka, ka tsare tarbiyyar da aka baka. Ka ɗauka kawai sana'a ka zo yi, ba lalacewa ba. Kana ganin yadda wasu daga cikinmu suka koyi shaye-shaye sanadiyar abokan da suka haɗu da su a adaidaita sahu. Wasu daga cikinmu ma har neman mata suke yi.
Gaskiya ne.
Idan ka daka ta irin abokan da suka haɗu da su, za ka ɓata lokacinka a banza, babu abin da za ka tsinana. Ka ɗauka kawai sana'a ka zo yi.
Haka ne wallahi.
Idan ka kuskura ka daka ta irin abokan da suka daka, ɓata lokacinka za ka yi a banza. Ƙarshe ma idan aka baka babur sai an ƙwace, ko balas ba za ka iya biya ba.
Haka ne wallahi.
Abin da na sani ne nake faɗa maka, shi kansa ƙwaro da muka taso tare da shi, kana ganin bai lalace ba sai da ya haɗu da abokanan da suka haɗu da su a daidaita sahu. Kana ganin ƙwaro har shaye-shaye yake yi, wasu daga cikinsu ma har neman mata suke yi. Ƙwaro yana da kirki, ka ɗauka cewa sana'a ce kawai ta haɗa ka da su, kada ka daka abin da yake yi ka ce kai ma sai ka yi.
Na gode Salmanu, ba wanda ya taɓa nuna min ƙaunar da ka nuna min. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode sosai.
Yanzu gobe za ka fara hawa kwalta, sai ka kula da masu baƙaƙen wando da yalwar riga don ba su da kirki.
Gaskiya ne. Na gode. Allah ya kiyaye.
Guda ciki shi ya tsaya wa guda, nauyin karatu koma na gida, sai dai ashe da bori a gyaɗa, dukan kyautata wanda ya yi mashi bai hana sawun sayabi.
La ila illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ah! Kai! Ai alhamdulillah. Ai shi sa mu dillalai ko yaya ka ji matsi to kada matsi ya damu dillali. Domin da samun mu da rashin mu dan taki ne kankani. Ta irin matsin da muke ciki da samun ya tashi zuwa sai kiga kamar saukar ruwan sama. Sai kiga kamar kai kadai Allah yake so a garin nan. Kuma in gaya miki ni ɗin nan shi yasa ke ga duk yanda zan shiga in kurɗa in tsoma in shiga in fita gidana ba za a rasa shi da abinci ba. Saboda ko da ta kaje ta zo to ita mai gidan za ta san irin hikimar da za ta yi a sayan da za a fita kunya. Na ga kwanuka sun gilma nan kuma ga dukkanin alamu kwanukan da aka gilma da sunan wajen na ga suna ɗan ɗigar da mai ɗas ɗas ɗas.
Kawai daga ganin mai, daga ganin kwano an wuce da shi sai ka ce abinci ne? Ai ba abinci ba ne a cikin wa'incan kwanukan. Ni ma nan yanzu yunwa nake ji. Yau kusan kwanan mu nawa babu kayan abinci a gidan nan. Jiya ma faranta kuɗin cefa nan ne.
To yanzu dan kayan abincin gidan nan ya ƙare tsakaninki da Allah yanda kike ba fa abin da ba kya sayarwa. Ai bai kamata a ce gida ba a yi abinci ba. Sai ki dubi bayan Allah. A taimakawa ɗan bawan Allah.
Oh, yau ma sai na ƙara dumbula kuɗin sai na yi cefane na dafa maka ka zo ka ci.
To yanzu yau ko ban ce kiranta ba Ke aikin san abin da ya kamata.
To bari ka ji in gaya ma, ni idan har ba a biya ni tsohon bashi ba bana ba da sabo.
Gaskiya bismillahi ba a kyauta dan bawan Allah ba wallahi.
Ka gani fa gaskiya bana ƙara wa mutum bashi idan har bai bani tsohon bashi na ba. Idan kana so in baka ka biya ni na da. Sai na ji daɗin ƙara maka na yau, amma baka biya na jiya ba kuma ka zo kana cewa wai ba a yi abinci ba kaza ka.
Ni dai san ban ji daɗin abin da aka yi min ba.
To ai na fi ka rashin jin daɗi da har ka fita ina matsayin matarka baka san na ci abinci ko ban ci ba, ka ɗauko ƙafa kai so kake ma ka zo ka ci. Kalle ni da kyau, saki ba matsala ta ba ne. Ka gani na aure na 13, don haka ba wani abu da zai faɗan min da gaba.
Eh?
Aure na 13 nan da ka gani, wallahi idan ka matsa yanda ka zo da wannan butar taka za ka ɗauke ta ka fita. Na gaji da wannan abin. Ɗauki 'yar butar ka can ka je ka ƙara.
Makarkashiyar lauje cikin naɗi kuka bi.
Mary, Hajiya Mary, bari in gaya miki wani abu. Kika ce aurenki 13 ko?
13.
To daga kaina kin kulle. Allah ba za ki na 14 ba. Kin taɓa jin ana cewa makale mata? To ga makale mata nan, ni ne makale mata. Wallahi yanda na ji daɗin auren nan na ga tsinan nan da zai zo ya raba ni da ke. Haba! Abu rimi-rimi na ji daɗin sa. An riga an sangarta ni. Ban san kuɗin haya ba, ban san ɗan kunji-kunji ba. Kuma sai a zo a ce min wani wai har a riƙa min magana wai da buta na shigo, da buta ta zan koma. To wallahi buta tana nan a zaune, ina alfahari da ita, kuma ni ma ina nan a zaune. Ina gaya miki ba wanda ya isa ya raba da ke. Yanda na ji daɗin auren nan. A kwana ana ruwan sama ban san ana yi ba. Kwanan nan mu kuma kun san yanda aka yi. Ni na ma san an yi sanyi? Ban san an yi sanyi ba. Kan tashi kosan nan an jibga shi akan darduma. Kokon nan mai garɗi gashi nan a aje. Banda kafar shanun nan da yake bani, kuma yanzu ki zo ki ce wai za mu rabu. Wallahi ba wanda ya isa ya sa mu rabu. Na rantse da Allah, kin ga naman jikina? Dan kan mu rabu, idan yankarsa zan riƙa yi, zan riƙa yanka domin in san yadda zan in kyautata miki, ba za mu rabu. Kuma butata da kike magana ta ina alfahari da ita, a sake wanke min ita, a adana min ita. Buta yanda buta take nan nima ina nan.
Gaskiya ne, ka yi ƙoƙari. Ko mu da muke yin rabin rana da ƙyar muke yin 3,000, amma na kai ka yi 3,000 har da 500. Gaskiya ne. Kai ma ga wantu. Sai ka riƙe.
Yawa, to na gode ƙwaro.
Ni ma haka. Ka ba da babur ɗin nan ku a wanke mu?
Eh, ban baro gurin ba ma sai da ya fara wankewa.
Yawwa, na gode.
Baya ba siyasa su a jarabi.
Sauka lafiya. Gaskiya na samu abokin aiki. Ba zan yi wasa da kai ba, zan riƙe ka hannu biyu biyu. Masha Allah.
Da hankalin mu ya tashi ba nutsuwa, ka san halin yau gari sai a hankali. To Allah dai ya kare ku, Allah ya ƙara tsarewa. Allah ya tsare ka ya ƙare abin da duk zai zama sharri.
Amin amin.
In ka je ka gaishe ta, ina nan tafi nema insha Allah.
Amin amin. In Allah yadda za ta ji.
Insha Allah.
In Allah yadda za ta ji.
Dai da gida, na gode.
Yawa baba, na gode, ni zan tafi.
To ai kafin ka tafi dan baba.
Eh.
Wallahi yau din haka na tashi sai haƙuri da mu fa. Akwai dan wani abu zan samu a wajenka?
Eh, za su.
To
Bara in je gida sai in je in kama.
gida.
Eh.
To me nake? In bi ka can gidan mana, in na karɓa ka ga daga nan ma na yau ce fa ne to.
Haba baba, ka huta, ni sai in je in kama ce fa nan ma sai in yi ma in kama kai sai ka huta.
Kai dan baba, ina wani hutu wajen talaka? Ai talakan ƙasar nan ba shi ba huta, musamman ma mu dillalai. Mu dillalai da ke ganin mu tafiya a wajen mu yanda ka san falke haka muke. Yaro mu je in karɓa abin da zan karɓa. Allah kuwa.
Cikinsa za ya zubi. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai ga tausayi sannan gajin kai, sai dai akwai wata makarkashiyar lauje cikin naɗi